Manzo Allah ya ce ma Abu Zarri, ya kai Abu Zarri, ina maka nasiha da ka guji giba, domin giba ya fi zina muni. Ya ce ya yi giba ya fi zina muni? Ya ce ɗayan ku in yayi laifi, yayi zina, ya nemi gafaran Allah, Allah zai gafarta masa. Amma in kai maganan mutum bayan idansa, to wallahi Allah ba zai gafarta maka ba. Maganan mutum a bayan idanka, a bayan idansa ya fi zina, ya fi caca, ya fi luwaɗi, ya fi manya-manyan laifuffuka. Maganan mutum a bayan idansa, kuma ko laifin mutum ne yake yi, ka zo kana gulman maganan, ba wai nasiha ba, ba wai kana faɗa ma wanda zai je ya masa nasiha ba, wannan duk manzon Allah ya hana. Amma muna cin naman junanmu, muna hasada ma junanmu, muna mugunta ma junanmu, ba mu yin uzuri, ba mu afuwa ma junanmu. Wannan duka ba umarnin manzon Allah ba ne. Dukkan mu mu haɗu akan tudun na tsira na halayen manzon Allah. Wallahi duk matsalan da kake ciki a rayuwanka, in ka riƙe manzon Allah zaka samu mafita. Amma duk bala'in da ka ganka a ciki, to wallahi ka rabu da manzon Allah ne. Saboda haka Allah ya kara mana sansa, ya cika zuciyarmu da sansa. Allah ya sa annabi ya cece mu. Allah ya.